Shi ma irin wannan ne. Shi da ka je ka karɓo kayan mutum ko ya baka akan ka sayar, kai kuma sai ka je ka ɗora da naka a ciki, sai ka cire ribarka a cikin cinikin, alhali kayan ba naka ba, na wani ne. Wannan bai halatta ba, saboda ba a samun mutum biyu su ne mamallakan abu a lokaci guda, kuma ba wai haɗaka suka yi suka saya ba, su ci riba ai mutum ɗaya mamallaki amma a ci riba tare a cikin ciniki. Wannan bai halatta ba. Idan mutum ya baka fili ya ce a sayar da shi naira miliyan 1, to yanzu ya wakilta ka ne ka je ka sayar, miliyan 1 nan za ka sayar. Idan ya baka ƙofa ya ce kana iya sayarwa ko nawa ne, sayar da ta kama, to duk abin da ka sayar nasa ne, ba naka ba ne. Za ka ce miliyan 1 kuka yi da shi, kai ka je ka sayar miliyan 1 da 200, 200 naka ne. Wannan haramun ne, saboda filin ba naka ba ne. Ya za ka shiga cikin ciniki ka ci riba akan abin da ba kai ka mallaka ba? Manzon Allah sa ce la tabi ma laysa indaka. Kuna fahimtar wannan? Sai zama shine maganar Hakim ibn Hizam. Idan kana son haka, kana so ka ci wani abu a jiki, to sai dai ka zama wakilinsa, ka je ka sayar miliyan 1 ko miliyan 1 200, zo ka bashi kuɗin sai sallame ka. Kana iya kuma tun farko ma ka ce nawa ne percentage ɗinka, amma ka je ka sayar ka shiga cikin ciniki ya zama daga uwar kuɗi za ka zara, ba sai ka bashi ya sallame ka, bai halaba tun da ba kayan ka ne. Kun ji wannan?